Adamu Bura Potiskum kenan ya sake dawowa wannan zaure, inda za mu zanta da shi kan siyasar mazaɓarsa ta majalisar dattawa, wato ta Zone B a jihar Yobe, wacce kuma in aka sani kowace jiha na da 'yan majalisar dattawa uku uku ne, komai girman jiha, komai rashin girman jiha. To Adamu Bura Potiskum, me kake so ka ce ne kan wannan mazaɓa ta Zone B a jihar Yobe?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Man Nasiru, alhamdulillahi. Dama wannan zuwan da na yi zuwa ne na musamman, kamar tambayan da kai a mazaɓata, wato Nangere Potiskum Fikafu ne, Yobe South Zone B kenan. Kamar yadda na gaya maka, Man Nasiru, kwanakin baya muna nan muna ta kwamiti, muna nan muna ta bin mutane, suna bi suna roƙon wannan bawan Allah da nake gaya maka cewa al'umma suna kiransa, al'ummar Zone B, Yobe South, Yobe ta Kudu kenan. Wannan al'ummar suna bin sa, suna neman sa, suna neman sa kashi-kashi ta ko'ina daban-daban, dattawa, matasa, mata, ta ko'ina kowa yana ta bi, lalle lalle ya zo ya taimaka, ya zo ya tsaya takarar sanata a Yobe ta Kudu a 2023. To alhamdulillahi, kamar yanzu zan ce mun fara samun matsaya ɗaya akan wannan roƙo da muke yi da kuma neman wannan abu da muke yi, bawan Allah nan ya fito ya tsaya wannan takarar. Alhamdulillahi, haƙar mu ta fara cimma ruwa, mutane suna bi suna samun sa, mun fara shawo kansa kuma. Don haka alhamdulillahi, alhamdulillah.
Adamu Bura Potiskum, wannan kujera mutane zan iya cewa da dama sun hau kanta, yanzu kuma za mu ce Sanata Ibrahim Bomai ne yake kan wannan kujera. Shin ba ku ka san mutum kuma ya tsaya takarar sanata zai iya ci gaba da tsayawa takararsa? Shin shi kuke magana ya sake tsayawa ko wani ɗan siyasa ne daban da ba ku faɗi sunansa ba?
Wannan wani ɗan siyasa ne wanda yake taimakon al'umma, ya san mutuncin mutane, wanda shi ba mayaudari ba ne, ba maƙaryaci ba ne, kowa nasa ne, ba ruwansa da bambanci, ba ruwansa da son kai, wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne. Wannan wani bawan Allah ne, mutumin kirki, wanda siyasar ma dama kanta shi gadatta yayi, ya gaji siyasar 100%. Kuma dama ya kamata ma a ce in zai mana adalci, in zai mana adalci Man Nasiru, yanda mutane suke ta kiransa suna bin sa ya zo ya tsaya wannan takarar, lalle lalle ya kamata, na san me zai iya ji na, ya san kuma abin da nake nufi. Don haka lalle in bai yadda ya zo ya biyo ya tsaya mana wannan takarar, ya fidda mutane daga cikin ƙangi na fatara, na ƙabilanci da rashin sanin darajar 'yan siyasa ba, wallahi Man Nasiru, ina mai tabbatar maka, ina gani ne mutum na farko da zan fara kai shi kotu, matuƙar in bai zo ya tsaya ba neman wannan kujera na sanata na
Adamu Bura Potiskum, tsayawa takara ba ra'ayi ba ne, da kuma kowa yana da 'yancin ya cancanta ya tsaya takara?
Ra'ayi ne, kowa yana da 'yanci, amma ai da a ce kai ka zo ka nema, gwara a ce mutane ne suka nemo ka, ka fito ka nema. Saboda ai ko a musulunce shi shugaba ba shi zai fito ya ce yana so ba, al'umma ne, talakawa ne ya kamata su fito su nuna cewa suna buƙatar mutum ya zo ya jagorance su. To shi ma kamar haka ne, mu muke buƙatar ya zo ya jagorance mu a 2023. Wannan ba ni kaɗai ba, mutane da dama suna faɗan wannan magana a Yobe South, Nangere, Potiskum, Fikafu ne, Mutane, dattawa, mata, matasa suna nan suna ta tururuwa a kai. Kuma ina mai tabbatar ma Malam Nasiru, ba ni ɗaya na fara, ba ni kaɗai na ce zan kai shi kotu ba idan bai fito ya tsaya mana wannan takara a 2023 ba. Akwai mutane da dama wanda su ma suna maganar in ya ƙi ya amsa, to su ma za su kai shi kotu. Amma dai alhamdulillahi yanzu ya ɗan fara nuna alamar yana so ya yadda ya zo jagorance mu. Mun gode Allah yanzu tunda har Allah ya sa, har addu'a muke yi don Allah ya sa ya yadda. Man Nasiru mutum ne mutumin kirki, mutum ne wanda ba maƙaryaci ba ne, ba mayaudari ba ne, mutum ne wanda in ya magana a nan, in ya fito waje ma shi zai maimaita, in ya faɗa abu a gabanka, in ya koma gefe ma wannan maganar zai maimaita. To irin su waɗannan su ne ya kamata a ce sun zama shugabanni, Man Nasiru.
Adamu Bura Potiskum, maganar da muke yi, idan an ce mutumin kirki ne, mutum ne mai gaskiya da sauransu, ba shi da suna ne?
A suna shi ko yake da suna, yana da cikakken suna ma shi. Saboda mutum ne wanda ya fito daga babban gida, mutum ne wanda ya fito daga gidan sarauta, mutum ne wanda ya gaji siyasa, ba wanda bai san shi ba. Amma ina ganin nan da ɗan lokaci kaɗan, insha Allahu Rabbi, Man Nasiru, zan faɗa maka sunansa, mutane da dama za su faɗa maka sunansa, insha Allahu Rabbi.
Idan aka ƙi ma faɗan sunansa yanzu, shin ɗan wace jam'iyyar siyasa ne?
A ɗan jam'iyyar APC ne. Ɗan jam'iyyar APC ne. Kuma ina gaya maka, Man Nasiru,
To yanzu wace jam'iyya ce take mulki, take wannan mazaɓar, ba APC ba ce?
APC ce.
To me yasa ya nuna akwai ɓaraka kenan a wajen ku, ku kuke son kawowa a APC a jihar Yobe?
A gaskiya akwai ɓaraka sosai, Man Nasiru, saboda shi ɗin ya cancanta, ya cancanta ya zama shugaba. Duk mutumin da zai zo yau ya fito da dukiyarsa, da ƙarfinsa, da abin da yake da shi, ya tsaya yana taimakon talakawa, yana biyan kuɗaɗe na makarantu a talakawa, yana kai abubuwa na aiki da zai taimaki talakawa, yana sama wa mutane aikin yi talakawa. So Man Nasiru, kaga ai dole ne mu nemi shugaba irin wayannan, tun da shi mutum ne adali, mutumin kirki ne shi. Shi yasa muke buƙatar ya zo lalle lalle ya zo tsaya takarar nan 2023. Kuma insha Allahu abin da muke nema ya fara daidaituwa. Don kuɗinsa yake kashe wa jam'iyyar APC. Idan ya shigo gari, Man Nasiru, ko wanda yake takara yake kan kujerar, bai isa ka je ka samu jama'ar da za ka samu a gidansa ba. To kaga irin wayannan ya kamata su jagoranci mutane, su mulki mutane, su zama su ne shugabanni wanda baya ƙin kowa, kowa nasa ne, baya rena babba, baya rena ƙarami. In ka buga wayarsa ko da yaushe ne, in ba bacci yake ba, in ba mitin yake ba, in ba sallah yake ba, zai ɗaga wayarka, Man Nasiru. In wani abu yake yi ko bai san number ba, in yana wani abu immediate yana gamawa zai bi bayan wannan number, zai kira ya ji wane ne. To kaga ai dama ana son shugabanni da suka san darajar talaka, suka san muhimmancin talaka, suke ƙaunar talaka, suke so kuma a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe da talaka a taimaki talakawa. Mutumin da yake ƙoƙari baya kan kujera, Man Nasiru, yau Allah Ubangiji ya ba shi kujera, ai abin da zai yi zai ninka ya fi sau 100.
Amma Adamu Bura Potiskum, ka sani ba haka kawai ake hawa kujera ba, akwai tsari na zaɓen fidda gwani da sai mutum ya dage ya samu tikitin ma da zai yi takarar.
Ai Man Nasiru, ina gaya ma shi wannan bawan Allah da in ke gaya maka, tun shaiɗan yana Mambila, tun shaiɗan yana Mambila, tiket ɗinsa ma Allah da yana nan.
Dama shi ɗaya ya taɓa zama a Mambila ne.
Man Nasiru, ai har tafiya je bayan Mambila ma ina ganin akwai wani ƙasa Farsanho, ina ganin nan ma ya taɓa zuwa. Amma ina gaya ma, Man Nasiru, in Allah ya yarda, insha Allahu muna addu'a kuma wani mataki na fidda gwani, in Allah ya yarda, ko tantama ba na yi, kafin lokaci ya ƙure ma zai warwas, zai karɓi kujerar nan. Ka ji tsoron abin da talaka yake so, Ka ji tsoron abin da mutum yake so, ba wai kuma shi yake nema ba, ba do or die ba. To ka gani Man Nasiru, ai ina gaya ma kowa zai fito ya ce zai ta ko wane ne shi ya fito ya ce zai yi takara da wannan bawan Allah Man Nasiru. Ina gaya ma yana ɓata kansa lokaci, yana ɓata wa magoya bayansa lokaci. Kawai sai dai ya gaya magoya bayansa su je su bi hanyar gaskiya. Tunda ba mutum ne maƙaryaci ba kuma mai gaskiya ne. Kuma mutum ne wanda irinsa ya kamata a ce suna majalisa Man Nasiru. Irin waɗannan mutanen ya kamata a ce suna jagorantar mutane. Irin waɗannan mutanen a ce su ne ya kamata a majalisa ka ji su ana su daka a daka su daka su ƙwato hakkin talakawan da suka je suke wakilta, ba su je suna ɗumama kujera ba. Kuma in Allah da zai kawo mana ci gaba 100% kuma ba tantama ko kaɗan. Tunda mutane ne talakawa suke bayansa, suke goyon bayansa, suke so kuma ya zo yi. To ka ga Man Nasiru ai insha Allahu Rabbi ai talaka ne yake zaɓe, yake alƙalanci kuma.
Adamu Bura Potiskum, Allah ya kai mu lokacin. Kuma dama ka sani Hausawa sun ce inda ba ƙasa ake gardamar kokawa.
Kokuwa, wannan gaskiya ne Man Nasiru, wannan gaskiya ne. Inda ba ƙasa na ake gardamar kokuwa. Allah sa muna raye da rai da lafiya. Na gode sosai Man Nasiru. Insha Allahu Rabbi next time kuma za mun kafin mun gama da abin da ya kamata za mu fito mu ga wane ne wannan a duniya insha Allah.
To masha Allah.
Na gode Man Nasiru.
Hawa.